وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Talata, 10 ga watan Dulƙada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 240 daidai a shafi na 110, layi na takwas, tsakiyar layi na takwas daga sama. To, da yanzu dai malam yana faɗin abubuwan da idan mai rantsuwa ya saba masu zai yi kafara. Sai ce wa bi ma yufsahu aw bi ghairi nisa'ihi fi la'atazawwajanna. Mutum ne ce wallahi sai yayi aure, bai kuma ƙayyade ba na ba ko baɗi, kawai ya ce wallahi sai yayi aure. To yayi kari, zai yi kafara idan yayi auren kuma ɓatacce. Sai aka ɗaura masa aure da mace, amma ɗaura auren ɓataccen aure, saboda bai cika wani sharɗi daga cikin sharɗa ba na aure ko rukuni daga cikin rukuni. To idan ya zamanto a auren da yake ɓatacce akwai wanda ko ya yi dukhuli ya tara da matan, za a ɓata auren. Ka misali a ɗaura auren, misali an iskaɗin sadaki, ko kuma tana idda bata gama ba, ya aure ta cikin iddan, kuma ya take ta cikin idda. Ko kuma idan ya zamanto akwai auren da ɓatacce ne kafin ya tara da ita, in ya tara da ita auren na zartuwa. To idan bai tara da ita ba ko bai saurin tara da ita ba irin wannan auren, to kafara ta kama shi. Ma'ana dai a taƙaice, mutumin da ya ce wallahi sai zai yi aure, kuma sai ya yi auren amma ɓataccen aure, to kafara ta kama shi. Au bi gairi nisa'i, ko kuma ya aure wadda ba irin matansa ba, in yana da wata matan, ko kuma in ma bai taɓa auren ba ya aure wadda ba ajinsa ba, to ba la'akari da wannan ya cika rantsuwarsa, tunda rantsuwa ce birri. Sai je auro ƙasar darajar matarsa ko ƙasa da darajar mata da ya kamata ya aura. Sai ce wa bi damanil wajhi fi la atakaffalu in lam yashtarit adam al-ghurmi. Haka nan inda mutum ya ce la takaffalu, na rantsa da Allah ba zan ɗauki lamunin wane ba ko ba zan ɗauki lamunin kowa ba. A ɗaukar lamuni shine dai kamar beli da makamantansu. Daman kala kala ne, lamani kala uku ne. Akwai abin da suke ce damanul mal, lamani na dukiya, akwai na alwaju fuska, akwai na talab nema. Mutum da ake bin shi bashi za a kama shi ko ana rikici, sai ka ce a dakata, kai yaushe za a kawo? Ce zan kawo musu rana ita yau. Ce to na ɗauki lamunin zan kawo muku shi. To lamunin fuska kenan. Idan kuma duk belin ne, duk layansu ɗaya, ba sai an je wajen 'yan sanda ba. Ko kuma ya ce nawa ake bin shi? Ce naira 10,000 ne. To an yi albashin mai ku zo zan bayar. To lamunin dukiya kenan. To akwai kuma lamunin nema, an zo furjajjen ana neman shi, ce ya aka ne? Ce ya wane muke nema, lokacin da zai biya mu kuɗi bai yi ba, mun zo ɗan sanda ya dinga mana wasa da hankali. Ce to ku je, na ɗauki lamunin nemo muku shi. To shi ake ce ma lamunin nema. To shi lamunin nema shi ne mafi ƙarancin su, amma lamunin fuska idan ba kawo shi ba za ka biya, yana da matsayin lamunin biya. To shi kenan sai ce wallahi la atakaffalu, ni ba zan ɗauki lamunin wane ba, da kafala da hamala Da zaman duk ma'anarsu ɗaya. To sai kuma ya ɗauki lamanin fuska nashi, to ya kare rantsuwarsa, zai yi kafara. In lam yashtarit adam al-gurmi, in ba ya sharɗanta cewa ko ba zai biya ba. Mutum zai iya ɗaukar lamanin fuska, ce na ɗauki muku lamanin zan kawo muku shi, amma ba in ban same shi ba zan biya ba, aka yadda. To a irin wannan in ya ɗauki lamanin fuska a inda ya ce wallahi ba zai ɗauki lamanin wa biyan wane ba, biyan bashin wane ba, to sai ya ɗauki lamanin fuska da sharaɗin cewa in bai gan shi ba ko in bai kawo shi ba kai, to ba zai biya ba. To nan ba zai kafara ba in bai gan shi ba, domin lamanin ya koma na talab, lamanin ya juya ya zama lamanin nema, kawai zai nemo shi ne kawai. Sai ina fata an nan fahimta. Wa bihi li wakilin fi la admanu lahu, haka nan ma wa bihi idan ya masa lamani, wa bihi ya kare rantsuwarsa da lamanin li wakilin ga wani wakili fi la adman lahu, inda ya ce wallahi ba zan ma wani lamani ba, sai kuma ya ma wakilinsa lamani, to ya kare rantsuwarsa. In kana min nahiyati, idan da akwai alaka tsakanin shi wakilin da wancan mutumin da ya rantse cewa ba zai masa lamani ba, akwai alaka ta kusanci ko ta abota ko ta tarayya ko ta haya, to in yi ma wakilinsa a irin wannan yanayi, musamman a kila ma a harkan kuɗin da ya ce ba zai ma wani lamani ba, sai ya ma wakilinsa, to ya kare rantsuwarsa. Wal in alima, shin to sai in ya san cewa akwai alaƙa tsakaninsu ko bai sani ba, tsakanin wakilin da ya lamanin da wancan wanda ya rantse ba zai masa lamani ba. Tawila ne an fasari mu da wana a masu sharhinta da wa'annan maganan biyu. Wani suka ce ko ya sani ko bai sani ba, wasu masu fasara suka ce in ya san akwai alaƙa tsakaninsu. Wa bi qawlihi ma zanantuhu qalahu li ghairi li mukhbirin fi la yusirrannahu. To wannan shi kuma malam A ne ya samu malam ba, ya ce zan faɗi maka wani sirri, amma ka rantse ba za ka faɗi ma kowa ba. A san ɗan adam da san labari da jin sirri, sai ya rantse ya ce wallahi ba zai faɗi ma kowa ba, sai aka faɗi, sai ya faɗi masa sirri, sai malam A ya faɗi malam ba sirri. To sai kuma malam ba ya zagaye ya sa malam can, sai kuma ya ga masa wannan sirrin shi ma. A ba wanda ya rantsuwa ba, shi dai mai sirrin na farko ya kuma je ya gaya wa wancan malam ca shi kuma sirri. Can wata ran sai aka haɗu da malam ba da malam ca, sai malam ca yake cewa ka san wani abu, wurin faɗi maka wani sirri. Sai ya ce masa ai kaza kaza da kaza. Kaga sai ya ji ko da sai ka bai sani ba, sai ca ai ban tsammani zai haɗi ma wani ba, to ya kare rantsuwarsa, sai ya kafara kenan. Ban tsammani zai gaya ma wani ba, ya gaya ya faɗa kenan, to kafara ta kawo shi da ma'anan wa bi qawlihi, faɗin wanda aka rantsar da shi ba zai faɗi sirri ba. Ma zanantu qalahu li ghairi li mukhbirin, sai ke haɗin mai bashi labari, ci ai ban tsammani zai haɗi ma wani na ba. Fi la yusirrannahu, inda aka ce rantse cewa zai ɓoye sirri. Haka nan wa bi izhabi al'ana ithra la kallamtuki hatta taf'ali. To namiji ne ce matarsa wallahi la kallamtuki, ya rantse da Allah ba zai mata magana ba har sai ta yi kaza. Sai da ce wallahi ba zai mata magana ba sai ta kawo mai shayi. Ya ga faɗi kenan, sai ce to tafi ki aikata. To ai magana, ya mata magana, yanzu kafara ta kama shi, tafi. Shi ne wani izhabi da cewa tafi yanzu, bayan ya ce ba zai mata magana ba. Ya ce wa laysa qawluhu la ubali badan li qawlin akhar la kallamtuka hatta tabdani. To haka nan shi ma wanda ya ce ma wani ya rantse da Allah ba zai masa magana ba sai in shi ya fara. Ce La kallamtuka hatta tabda'ani, sai in kai ka fara min magana. Ya ce ya rantse. To sai wannan wanda aka rantse aka ce sai in shi ya fara, sai ce la ubali, kakkai ni na ruwana, ni bai daman ba. To wannan ba fara magana ba ne, shine la ubali, walaysa qawluhu la ubali bada'an li qawlin akhar. Cewan abokin wanda aka rantse cewa sai shi ya fara, din ya ce la ubali ba ruwana ban dawo kakkai maganan man, to ba fara sabon wani magana ba ne. Idan wancan kuskure ya fara ya magana, to sai ya kafara, saboda wannan cikon wancan maganan ne. An fahimta? To wa bil iqala fi la taraka min haqqi shay'an in lam tafi. Da mutum ne sai da wani kayan bashi, ya sai da masa waya bashi 10,000 zai biya shi, sai lokacin biyan ya ce na kuɗin wayata, ce kaga kuɗin dai ba samu ba, har yanzu ba ya albashi ba. Ya ce to wallahi ni ba zan bar wani abu na haƙƙina ba sai an cike ban yanzu. Sai ce to turka shi. To sai dai amma iƙala, iƙala shine ya ba shi kayansa su warware, ya dawo masa da kaya. Asalin iƙala shine ɗaya daga cikin masu ciniki ya nadama, ko mai siye ko mai siyarwa, ya ce da Allah na yi nadaman cinikin nan da muka yi da kai, ga kayanka ba ni kuɗin nan ba, abin da ya kamata in siya ba kenan. Ko kuma shi mai saida ya ce da Allah kai haƙuri, bai kamata in saida abin nan ba, ga kuɗin ka ba ni kayana. Shine iƙala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da haka, duk wanda ya tashi tuntuɓan ɗan uwansa Allah zai tashi nashi ranar kiyama. To sai ya nemi iƙala ya ce kaga wayan nan fa ko fitar da ita daga kwali ban yi ba, kai man iƙala, ma'ana ka sha abinka shikenan ba bashi. To sai ya karɓa. To a nan idan Allah ya sa ƙimar wayan a yanzu daidai take da kuɗin da aka sai da ita a satin da ya wuce, dama 10,000 ne kuɗinta, yanzu ma ɗin da ya masa iƙalan 10,000 ne, ko ma ta ƙaru, to babu kafara. Amma idan ta yi ƙasa da 10,000, 9,000 take yanzu ƙimarta kuma ya ansa, to ai kaga ya ce wallahi ba zai bar wani abu na haƙƙinsa ba sai an cike masa. Yanzu ya bar 1,000 tunda ya anshi abin 9,000 ta hanyar iƙala, to zai kafara. Sai yake cewa la in akhara thamana alal mukhtar, amma ba da inda ya cike kuɗin sai ya kawo kuɗin sai ya bashi. To ana a ra'ayin Lakami ba zai kafara ba idan shi wanda ake bin sai ya ce a to shikenan ga kuɗinka, ko kuma da ya masa iƙala ya ce zai maka iƙala a farashin ta na yau, sai a 9,000 ya ɗauko kuɗin ya bashi, to shikenan a ra'ayin Lakami ba zai kafara ba. To wani mu ƙarasa mas'alar ta mu cika shi da wannan. Wala in dafana malan falam yajiduhu thumma wajadahu makanahu fi akhasti, ba wannan ya fi akhasti. Mutum ne ya aje kuɗin sa ya rufe a wani guri, sai ya zo ya nema ya rasa, sai ya ce matarsa wallahi ke kika ɗauka. Irin mutanen masu, akwai da daga cikin mutane masu irin wannan, ya aje abu bai gani ba sai ya kala matarsa, me ya kawai ba abun a hankali, kawai sai ya canza tunani, sai ta bari ya duba guri kaza, sai ya duba guri kaza, ashe shine ya kuskuren inda ya aje, sai ya gani, to nan ba zai kafara ba. Sai suka ce saboda me, kamar ya rantsa ne cewa in ba su a inda ya aje ke kika ɗauka, to ashe shi ya kuskuren inda ya aje, sai ya je sami suna nan, to babu kafara da zai yi. Allah ka amfana da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu ɗauki wasu mas'alolin. Na san dai an fara gajiya da harkar rantsuwar nan, amma dai Allah ya yarda saura darasi biyu. Karatu in yayi yawa gajiya ake da shi. In akwai tambaya sai a ɗanyi.
Na ƙarshen nan in bai sharɗanta cewa idan ba ko dai bai sharɗanta ba ko cewa yake ta ɗauka.
Eh, cewa wallahi ke kika ɗaukan min kuɗi.
Sai ta bayyana ba ita ta ɗauka ba. Wato wannan mas'alar tana daga cikin mas'aloli a rantsuwa masu wuya, don a zaure ana share ƙura a buga ta wajen 10. Tana da surori ya kai 10. To ni ma ban haddace ba, ba kuma allo, sannan kuma darasi ne mai zaman kansa. To gara dan bashi zan mu kawai ya isa. In akwai tambaya sai a ɗan yi. Alaikum salam. Ba kan wannan ba, kada wani ya ce a ba su guda shida ciki. Now
Tunda yanzu shi wanda ya karɓi wayar, idan har wayan farashin ta faɗa ne, idan farashin wayar misali ya karɓa satin da ya wuce, satin nan da zai bayar saboda ya huta da rikicin bashi, sai wayan ta faɗi ta zama 9,000.
eh. Idan har eh. Eh. Eh.
Wajibi ne a kansa ya ba da 1,000 kenan.
Eh, shi ai ya danganta. Dai magana ce ta iƙala, in dai zaka yi mutum iƙala, ai ba maganan ma yanzu nawa ake saidawa ko ba nawa ake saidawa ba. Ai ka riƙa shi ne, kai kuma kana ganin da bashin ya wuce haka gara ka shi kayanka. To dama ai nema kenan. Za a iya samu, za a iya rasa. Idan ya ce to ai yanzu kima abin 9,000 ne, za ka wani abin da 1,000 bai yi ba, bai zama iƙala ba. Duk da ma akwai waɗansu suna ganin iƙala sabon ciniki ne ba warware ciniki ba. To amma dai ala kulli halin in dai iƙala za ka yi masa, ba kuma za ka ɗaura masa wani abu.
A ɗauka za a ɗaura ne, sai ce to ya in farashin ya tashi kuma shi wancan zai biya wancan difference ɗin.
A ayin dai an yi da sunan ya masa iƙala shikenan. Iƙala ai nau'in taimako ne. Kuma kila in kuma wayan ta ƙaru ne, kila ka riƙa shi ka ce ba za ka bar shi ba. To kaga da sai je ya sai da ma wani cash yancin riba sama ya dawo ma ya miƙa kuɗin. To ka riƙa shi ka ce ba inda za shi, ya ga sai tafi. Domin da yadda ake biyan bashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake biyan bashi, da ana yi yanzu ma ina ganin da wani ba zai ci bashi ba. Idan ka kawo ƙara ka ce wani kana bin shi bashi, ya maka taurin bashi, ya ƙi biyan ka, sai a ce ka lizumce shi. Da aka yi mun kawo ba sallah asuba nan sai ya zo ya zauna, kana hitowa za ka shiga mota ka shi ma ya buɗe shiga. Ci ba idan ka kuɗi na da nake maka kai ki ka tafi, ka tafi wajen taro shi ma zai shiga, ci a kai ba ci abu na tare shi da ban shi kuɗi ne. To shi ne lizumta. To kaga irin wani in ya kai maka kayan na gurin ka wasa ka nemi ikala wacce ka kayan ga kayan ka nan man taɓa ma. Ce to a to kai gaskiya tun taron nan ba shi a ka'ida wani shiga wani taro ba, kuma ina bin ka ba shi ta koma korore, kai kuma taron nan akwai abubuwa. To shi ne sai a lizumta maka duk a ofis za ka tafi, duk inda za ka tafi ina bin ka. Na Allah ka zauna Najeriya lafiya, Allah ka yaye mana musiba damuwa, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka tausaya mana yanayi. Allah mu ɗaukin sarki kai ɗauki a ƙasashen musulmai irin su Sudan da sauran guraren da ake tashin hankali.
Amin. Amin.
Sabon shugabanci da muka yi a ƙasar nan Allah ka inganta shi, abubuwan da muke jin tsoro Allah kauda, abubuwan da muke ƙauna Allah ka tabbatar mana na alkhairi. Allah ƙara wa jami'a mu albarka. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب.